Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A yau Asabar 12 ga watan Fabrairu, shekara ta 2022, wanda ya daidai da 10 ga watan Rajab, shekara ta 1443. A wannan littafi da muke karantawa, Minhajul Muslim, a wannan masallaci na Umar bin Khattab. To, a makon da ya gabata ana magana ne game da rahama. Ana magana akan rahama. To shine malamin zai kawo misali ko misalai game da abin da ya shafi rahama. Amma abin da ya kamata mu fahimta shine ita rahama ba ce aka ce mutumin kirki ne kawai yake yin ta. Wanda ma ba mutumin kirki ba za ka same shi da rahama, kuma ka samu mutumin kirki kuma ba shi da rahama, duk zai yiwu. Kamar yadda Ibn Kasir yana tarihin wani mutum, ya ce inda hu zaka wa laysa lahu zaka. Ya ce haziki ne amma ba mutumin kirki ba ne. Kaga shi ya yabe shi da haziƙanci, amma kuma ya yi bayanin cewar ba mutumin kirki ba. To kaga kun ka ɗauki waɗanda suka je za su kashe Annabi Yusuf, kaga da suka zo suka yi shawara akan a kashe shi, amma wani a cikinsu yake cewa la taqtulu Yusufa, kada a kashe shi, ku jefa shi rijiya. Kaga rahama ce, domin a jefa shi rijiya sai ya faɗi dalilinsa, yace mai yiwuwa ne yaltaqidahu ba'du sayyara, wasu matafiya su ɗauke shi, su tsince shi, su tafi can da shi, a daina ganinsa. Shin wannan shi ya fi sauƙi ko a kashe shi? Daga kashe a sauƙi. An yi ɗan fashi da yake fashi a hanyar can ka yamma wajen ka tafi kamar za ka Legas. Idan ya shigo da shi da yaransa irin dogayen motocin, daman aka tsaya zai shiga ne ce kowa ya kawo. Kaga ba zai kisa ba, ba idan ba shi da makami ba, amma ya ce ku kawo haƙƙin mutane, ka kayan mutane. Ya zo ya samu wani ba shi da lafiya, ina washi, ya ce sannu, Allah ya sauƙi, Allah ya baka lafiya, to kawo. Kaga ya yi abin kirki kuma ya ce kawo. Amma kuma saboda tsabar mutuntaka yana caje wani yaransa, ya ce ai wannan mun caje shi ba komai. Ya ce ka duba safarsa? Ina duba sai ga cak. Ya ce kaga ɗan Najeriya wannan shi yasa abin da yake yi. Ka ji wai ka ji ka haƙƙin mutane kana kawai, kuma sai karɓa ya sa aljihu ya safa, ya ce to Allah ya kiyaye hanya. To yanzu dan Allah da wannan da wanda zai kashe mutane, wanne ne ya fi sauƙi? Eh to kaga da haka kowanne abu ba za ka rasa rahama a ciki. Ba ce muka ce abin da suke daidai ba ne, amma dai ka sani rahaman nan ba sai mutanen kirki ba, waɗanda ba su da kirki ma a ɓarnarsu ma za ka samu rahama. An fahimta? Da haka kada ka ɗauka cewar rahama a jikin mutumin kirki take, a jikin ɗan adam take, da gwargwadon sa'ar da aka yi da kuma abin da yake cikin zuciyarsa. Na? Jin kai, tausayi, ba ga shi ya Umar lafiya ce Allah ya sauke bai ce sannu, ya gaida shi kuma ce kawo. Kaga to madallatin. To shine ya ce wa min suwar mazahirur rahama, daga cikin hoto da za mu gani da yake nuna rahama a fili, allati ta tajalla fiha, wadda rahama take bayyana ƙarara, wa tabruza, kuma ya fito ta fito a fili, lil hissi, zaka iya ganinta ka taɓa, wal iyan, kuma zaka iya ganinta da ido. Mayali, ga misali da za a kawo maka surar yadda abin yake. Na ɗaya, rawal Bukhari an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala, Anas ya ce, dakhalna ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Mun shiga wani gida tare da Annabi ala Abi Yusuf al-Qaini, zuwa wajen Abu Yusuf al-Qaini. Wa kana za'iran li Ibrahim, shine yake renan Ibrahim Mu'azzam dan Annabi sallallahu alaihi wasallam. A gidansa ake renansa, makeri ne. Fa akhadha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Ibrahim waladahu. A lokacin an gaya masa Ibrahim yana fama da jikinsa, ba shi da lafiya. Da ya zo sai ɗauki Ibrahim ɗin ya riƙe shi, wa ƙabbalahu, ya sumbance shi, wa shammahu, ya shaƙe shi, irin yadda misali kamar kai haka, kaga sumba kenan. Haka kuma kai haka, ka sa hancinka akan haka haka, an fahimta? To haka yi masa a lokacin da ya zo. Sun madakhalna, wannan lokacin da ya zo da lafiyarsa lau, ba a mara lafiya ya zo ba, ya zo don ya duba shi, domin yakan je duba shi ko kullum ko sau biyu a kwana a kullum, ya danganta da damar da ya samu ne ya je ga wannan ɗan auta nasa. Sun madakhalna alaihi ba'da zalika, bayan wani lokaci sai aka gaya wa Annabi cewa Ibrahim ba shi da lafiya, sai muka tafi domin mu je mu duba shi. Wa Ibrahim, a lokacin Ibrahim Mu'azzam ya judu bi nafsihi, yana jin jiki gaya. Annabi dubi yaron nan yadda yake fama da rashin lafiya, gashi ɗan watanni 8, amma gashi yana jin jiki. Tausayi ya kama Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa ja'alat ayna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tazurfani, sai hawaye yake zuba a idan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ganin yadda yaron nan gashi ƙarami, amma ganin yadda yake jin jiki. Fa qala lahu Abdurrahman bin Auf, sai Abdurrahman bin Auf ya ce, wa anta ya Rasulullah radiyallahu anhu, ya ce kai da kanka kake kuka? Wato yana ganin kamar me da jin wani kuka dan ka gan shi a wannan hali. To kun san shi Abdurrahman bin Auf irin mutanen da wahala kaga sun yi hawaye, ba abu ne mai sauƙi ba kaga Abdurrahman ya yi kuka, da wahala. Shi yasa wata ran da aka zo wani mutum ya kece da karatun Alkur'ani, sahabbai suka ji daɗin karatun, Kur'anin ya shige su, suka soma kuka. Kowa ya yi kuka, amma shi idansa ƙaf ƙandas. Shi ne Annabi yake cewa wasu sun yi kuka da hawaye, amma wasu sun yi kukan zuci. Shi yasa ake cewa in kana karatun Qur'ani ko ka yi kuka na hawaye ko ka yi kukan zuci. To shi Abdurrahman bin Auf sai dai ya kukan zuci, amma zubar da hawaye ba abu ne mai sauƙi a wurinsa. Wannan kuma halitta Allah ne, akwai su. Akwai wanda kuma su kuma zubar da hawayen ba shi da wahala a wurinsu. Su kuma kala biyu ne, akwai shaiɗanin duniya, in suka so su yi kuka yan sai su yi. Akwai kuma waɗanda Allah ya ba su baiwa, misali Biba Problem ko wanda aka wasan kwaikwayon da ta rasu, Allah ya jikanta, ba an ce in ta ga dama sai ta kuka ba ko kuma na gaske a fim. To kaga nata ba na shaidanci ba ne, halitta ce. To akwai shaidanu kuma waɗanda akan buƙatar su sun sai za su yi kuka. An gane? To da ka hawa hawa ne. To shine ya ce, ya Rasulullah, da kanka kake kuka? Faƙala, sai Annabi ce, ya bi Auf, ya ce kai Abdurrahman, inna rahama, wannan rahama ce. Kun san mahaifiyar Abdurrahman ya ce ko kuma kanwa ga mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? To don haka shi kamar ɗan yabba babarsa ne ko kanwar babarsa. Sun makala, sai Annabi ce, ai wannan rahama ce. Sun makala, sai Annabi ce, innal ayna tadma'u, ido yana zubar da hawaye, wal qalbu yahzinu, zuciya tana jin zafi da raɗaɗi da rashin jin daɗi. Wala naqulu illa ma yarda rabbuna, amma ko a wani hali muke ba za mu faɗi kalmar da Ubangijinmu bai yarda da ita ba. Wato ko a cikin farin ciki ko baƙin ciki ba za mu faɗi wata kalma ba sai wanda Allah yake so. Shi yasa lokacin da Abdullahi dan Amr bin Al-As yake rubuta hadisan Annabi, mutanen Makka suka ce, kana rubuta hadisin Annabi alhali Yana yin magana cikin raha da kakaci da barkwanci, kuma yakan yi magana a cikin fushi. Je gaya wa annabi, annabi ce ko me ka ji na faɗa ka rubuta daga harshen nan na baya kuskure ba kuma ya faɗa ƙarya. To annabi yake cewa ganin wannan yaro ciwon ajali ne, magani ba zai masa amfani ba, addu'a ma ba za ta warkar da shi ba, da haka sai dai a haƙura. Kama a kwashin mutum ne a kai shi asibiti, likita ya duba ya gama ya ce to a je gida kuma a ci gaba da addu'a, kaga ya gama sallama shi ya huta. Ko kuma ka tafi da shi ƙasar waje, in sun gama duddubawa sun gama su ce to shi kenan mun yi abin da za mu yi, koma gida da shi kuma a ci gaba da nasin nasa. To shi ma wannan yaro ya kai gargarar da babu maganar rayuwa, da ka ba magana ce a yi masa addu'a don ya warke ko ka yi masa magani don ya warke, duk babu ɗaya da zai yiwu. Da haka sai annabi ya ce wa inna bi firaqika, wa inna bi firaqika ya Ibrahim la mahzunun. Mu rabuwanmu da kai ya Ibrahim ba ma jin daɗinta. Kaga kenan mutuwa zai ke. Yace rabuwanmu da kai ya Ibrahim muna jin zafin rabuwa da kai. To kaga kenan wannan rahama ce ta tausayi, kaga kenan ba laifi ba ne. To da wannan mutuwar wannan yaro ne aka samu hadisin ƙarya kuma aka samu hukunci. Hadisin ƙarya shine masu cewa wai annabi ya ce law asha lakana nabiyan, da Ibrahim ya rayu da ya zama annabi. Ai kaga wannan ba hankali. An ce wa khataman nabiyin kuma ka zo ka ce wai da ya rayu ɗansa ya zama annabi, bayan Allah ya riga ya ce ya rufe annabta da babansa, kuma ka sa ranka ce in ya girma zai zama annabi, ta ina? Ai Allah ya ɗauki ransa ne dan kada mutane su tashi daga kan annabtarsa da saƙonsa su koma kan ‘ya'yan. Ba shi ne kawai. Inda ɗan annabi ya rayu, to yanzu ma sharifi ma gashi ana fama da shi, ko an samu na ƙarya ya yi sharifta, ga na gaskiya yana nan an masa coge, ko mutum ya shirya ya ce shi sharifi ne bai da tushe, wani kuma sahihi ne sharifin a rasa ganewa, ko? To idan da 'ya'yansa sun rayu ya zami da su? Lokacin da aka dinga annabawan ƙarya, ai da an rakice shi an ba shi annabta, tunda an ɗauki ɗan shekara 8 an naɗa shi sarki a dole musulmi. Ko yanzu da ake ta amfani da jikokin annabi, kowa ya makale ratayo inda za shi ya fita ya ce ya yi wannan jikan annabi ne. To inda sun rayu ya za da su? An fahimta? To shi yasa dukkansu ba wanda ya rayu. Faɗin ma ce ta rayu, ita kuma ta rasu bayan su da wata 6, ‘ya'yanta ne suka rayu. To su kansu a haɗe-haɗe. To daga ina ne rashin jin? Ai ku ne ummul haba'isin ta. To daga wannan ce tana yi yanzu? Yauwa, kana ji? Ba ta eko? Eh? Ai daga baya ne, yanzu kai can ba za ka je ka jiyo kuma ka ji tana eko ko ba ta eko. Ai to kun ga yanzu ku duba Salihu Jankiɗi, ba zama iya ka shirya masa silsila ta Sardauna ba, daga kan babu Shehu Ɗan Fodiyo aka ce jika annabi ce, baban Shehu Ɗan Fodiyo. Kaga duk wannan labarin ƙarya ne. Amma haka saboda siyasa an zo an faɗa. Malam Abdullahi na Gwandu ya ce su ba sharifai ba ne, kuma iyayensu ba su gaya musu cewa su sharifai ba ne. To amma gashi bayan sun mutu da shekara 100 kuma an zo an shirya wata sala, an zo har Jankiɗin yana karanta ta yadda ka suna karanta Fatiha, ina magana ya ɗauko sulsul sulsul zuwa ga annabi, ya ce wanda yake da asaba hakan ga ko duniya ko lahira waye ka ja masa, duniya kuma waye ka ja masa. To ga duk wannan, to irin waɗannan suna nan. To wanda Allah ya ƙyale jikokinsa sun rayu shikenan. To yanzu kuma kowanne shaki ma in ya tashi zagin sahabin annabi, shi kuma sai ya makale wai shi ina son Husaini, alhali shi kakan nasa ma ya farka ya ce ya ga an kashe Husaini. Tun yana duniya ya yi bayanin ya ga an kashe shi, ya san za a kashe shi, kuma ya yi bayanin za a kashe shi, ko bai yi wata magana daban ba. Kai kuma ka zo ka zallake.
Na laifin ka ce an kashe shi bisa rashin dacewa, bai kamata a kashe shi ba, shi kenan ba. Amma sai kuma ka shiga da siyasa, kuma ka shiga yawo. Fa ziyaratu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ziyara Annabi sallallahu alaihi wa sallam dufilihi a sagir ga ɗansa. Yauwa, hukuncin da nake so in faɗa shine daga mutuwar wannan yaron ne aka samu saɓanin yin addu'a a makabarta da rashin yin addu'a a makabarta. Su waɗanda suka ce ba za a yi addu'a a makabarta ba, Annabi ya binne Ibrahim, ba a ga ya tsaya ya yi addu'a ba. Shi yasa za ku ga kamar 'yan Tijjaniya, musamman wanda suke faila, za ka ga idan an gama jana'iza za ce, "To, salamu alaikum, mun gode, sannunmu sannunmu," saboda sun dogara ne da wannan yaro da aka binne amma ba a yi masa addu'a ba. Da shi sa su suke ganin ba za a yi ba, saboda ko ba a ce an masa addu'a ba. An fahimta? Ba wai da ka suka ɗauka ba. Su kuma wanda suka ce a yi addu'a, su ma suna da nasu bayani. Ai ba mu zo kansa ba. Ai to cewar Annabi ya ce, "Istaghfiru li akhikum fa innahu al'ana yus'alu," ko fas'al lahu tasbita. To wannan shi kuma daga nan sai kuma aka samu kowanne mutum yana tsalle, waɗannan su yi tsalle su ce ma ka yi addu'a salati 10 ga Annabi bid'a ne. Kowa ya gaya musu, ko a suka karanta? Kawai cewa ya ku roƙa dan uwanku, ya suka yi ba wanda ya sai da suka yi. Kawai cewa yi fas'alu lahu tasbita fa innahu al'ana yus'alu, ku roƙa masa tabbata wajen amsa tambaya, yanzu a tambaye shi. Yaya suka yi? Duk duniya ba wanda ya sani. Bai faɗi yadda za a yi ba, su sahabban ba su faɗi yadda suka yi ba, ba a kuma tambaye su yadda suka yi ba. Kai kuma ka zo ka ce ga yadda za a yi, kai kuma waye kai? Who are you, by the way? Eh? Ko karambani ka zo ka ce wai a'a bid'a ne, in wani limami ya ce salati 10 ga Annabi ka ce yayi bid'a, ka ce kawai ku roƙa ɗan uwanku gafara, kai ka matsa kai kamar kai ne Annabi. To ya za a yi da ka ce wa roƙa masa gafara? A'a, ku roƙi. To yaya sahabbai suka yi? In za ka kashe uwarsa da ubansa har ƙarshe ba mai gaya maka. To dan me za ka zo abin da ba a ayyana yadda za a yi ba, ka zo kai ka ce ga yadda za a yi? To ya kai ba ka zo da ganganci. Shi yasa Allah ji malam Inuwa, limamin Zawiya, babban almajirin Malam Salga, in aka yi rasuwa sai ya ce kuna yin addu'a in an binne mutum? Shi ne limamin Zawiya. Ya ce to kuna yin addu'a an binne mutum? In suka ce muna yi. In aka binne sai ya ce ayi addu'a. Kuna yin addu'a an binne mutum? Suka ce ba mu. Yan ta ci kenan, wanda dai zaɓa sai ba sa ka ga zo da lafiya, radiyallahu anhu. To kai ka zo ka ce wai a ai babu wani dalili. To kai ina dalilin da ya ce ga yadda za a yi? Komai karatunka, ko shaidan ne koya maka karatu, ka ji sun shi fi kowa ilimi ko? Tunda kan Annabi Adam zuwa kan Annabi sallallahu alaihi wasallam akan idansa aka yi, kuma komai aka ya riƙe, kuma baya mantuwa ko? To ko shi ya koya ma karatu, baka isa ka faɗi yadda aka yi ba. To kai kuma ka zo ka ayyana yadda za a yi. Ai malamai suka ce a irin wannan fage ka ba kowa yadda zai. In ka zo ka ayyana, to kai ma ka zo da na aiki sabo da ba wanda ya saka ka ban mutane su yi yadda za su, tunda babu komai a wurin. To na? To shi kuma wannan shi ne ba a ruwaito shi ba, shi ne wanda Malam Salga ya yi magana a kansa cewa bayan an yi wa gawa sallah a kuma tsaya a ce za a sake wata addu'a. To waye ce? Ita sallar da aka yi masa, me aka yi masa? Addu'a aka yi masa. To dan da za a sake zama kuma a sake wata addu'a? To wannan kuma irin mutane su kwaso abinsu, kamar wanda da an ɗauki gawa la ilaha illa shi kuma waye ce? Kaga shi ba da ya faɗa. Amma tunda mutum yana sha'awa kuma zikirin Allah yake yi, sai ka ce Allah ya ba shi sa'a. Kai ba za a ce kai ba, ba za a ce kuma kada kai ba, ba ruwanka. In kai sha'awa kai bi, a da lafiya. In kai shiru, a da lafiya. Ba za ka ɗora kowa nauyi ba ne.
To wace kai laifi? Yawwa, abinda shari'a ba ta ayyana yadda za a yi ba, shikenan, ka bar kowa yadda zai yi. Yawwa. To ziyarar Annabi sallallahu alaihi wasallam lidifilihi as-sagir, ga wannan ɗan nan nasa ƙarami, wa huwa fi baitin murdi'ahu, ina gidan da ake renansa, wa taqabiluhu iyahu, da kuma ya sumbanci yaron nan, wa shammahu, kuma ya shaki kanshin jikinsa, summa iyadatahu lahu, kuma ya dawo ya sake gaida shi kuma a lokacin wa huwa maridin, yana mara lafiya, ya judu bi nafsi, yana jin jiki, summa ma arsala alaihi min dumu'il hazni, sannan kuma ga ruwan hawaye, ga abin da ya dinga zubowa daga idansa na hawaye. Kullu zalika, duk waɗannan abubuwa, min mazahirin rahamati fil qalbi, alama ce mai nuna akwai rahama a cikin zuciya. Ya tausaya wa yaron nan da ba shi da lafiya, ya nuna jin daɗi da farin ciki da son yaron nan a lokacin da yake da lafiya. Yaro kuma dama yana son wannan. An fahimta? To na biyu, rawal Bukhari an Abi Hurairah radiyallahu anhu, Bukhari ya rawaito cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, manzo Allah ya ce, bainama rajulun yamshi, wata rana wani mutum yana cikin tafiya, fashtadda alaihi adashu, sai kishirwa ta tsananta gare shi, fa nazala bi'ran, ya sauka ya shiga cikin wata rijiya ya gangara, fashariba minha, ya sha ruwan wannan rijiya, sun makharaja, sai ya fito, fa idza huwa bi kalbin, sai ya ga wani kare, yalhasu, yana zazzago harshensa, ina wannan da yake yi, ya akulu saraha, yana lasar ƙasa, min al'adashi, saboda kishirwa. Faƙala, sai wannan mutumin yake cewa, kai, laqad balaga bi hadha misla allazi balaga bi, lalle karen nan ya ji zafin kishirwa irin wanda na ji. Sai ya gangara cikin wannan rijiya, famala khuffahu, sai ya ciko takalminsa da ruwa, summa amsakahu bi fihi, ya riƙe takalmin da haƙori haka, ya riƙe shi haka, summa raqa, ya tattaka ya hau sama, fasa kalkalba, ya ba karen nan ya shiru, ya ba shi ruwa ya sha. Fashe karan lahu, Allah ya gode masa. Ka gani kare, Allah ya gode masa, fagafar lahu, kuma ya gafarta masa. To kaga wannan Banu Isra'ila hatsabibi ne, shegen kansa ne, amma gashi kawai ya ba wa kare ruwa ya sha, Allah ya gafarta masa. To wanda duk kake so ka zaga, ai baka san alherin da ya baka sani. In kai kana ganin sa mutumin banza, to ai baka san rayuwarsa awa 24 da yayi a rayuwarsa gaba ɗaya rayuwarsa, baka san yadda yake rayuwa. Duba wata ka gani baka ga wata ba, ka san yaushe zai irin wancan abun, baka sani ba, baka sani. Da haka shi yasa mai hankali baya zuwa ya rufe ƙofa aljanna ga mutane, saboda kowa ka gani baka san inda yake ba. Sai kana kallon sa shegen kansa, amma yanzu ga wannan shegen kansa ne, amma gashi ya ba kare ruwa, daga shi sai Allah sai karan, amma kuma Allah ya gode masa ma kuma ya gafarta masa. To kai ka san wancan mutumi da kake kai shi wuta ko kake masa mummunan kallo, ka san cewar ya irin wannan Allah ya fi masa? Baka sani ba. Da haka ba abu ne mai sauƙi ba ka zo ka ce a'a ai wani dan wuta ne, ba ruwanka, dan baka san abin da yake ciki ba. Ka bar wa Allah kayansa, domin Allah shi ne yake tare da shi awa 24 kullum, baya kaucewa daga ganin Allah, Allah yana ganinsa. Amma kai ko duk wani mahaluki ko matarka ce, a awa 24 kukan saba lokacin da ka fita kasuwa ko ofis ko ka fita waje, baka san me take ba, kai ma ko bata san wani abin da kake ba. Ta haka kada ka yadda ka ce za ka yi karambani, kada ka yadda, ba ruwanka, kada ka kai mutum wuta, ka bar mai ita da ita, shi ya san wanda ya kamata isa, shi ne Allah. Yawwa, ba ruwanka. Shi yasa ma aka ce wa man ya mutu wa lam yatub fa amruhu muwakkalun da rabbi. Wanda ya mutu yana barna, kai baka san ya tuba ba, bawa Allah, shi ya san tsakaninsu, babu ruwanka da wannan. An fahimta? To kaga wannan bawan Allah ba wanda ya sani. Da haka shi yasa ita rahama da kake yanzu Makarantar boko da makarantar allo wace tafi? Ai dai ta allo tafi, don littafin Allah yake karantarwa. Amma yaro sau da yawa ya fi son ya je makarantar boko akan ya je ta allo. Ko? Me yasa? Bulala. Ko? Wannan kuma akwai ɗan wasa, akwai ɗan nishaɗi. Ko? Amma idan a makarantar allon nan ya ga cewar zai samu alama ko zai samu wani abu, a guje zai tafi. Da haka ita rahama, amma za ka zo ka ce a makarantar allo ba rahama, ai a nan rahama Allah take. Domin ana karanta littafin Allah, kuma Allah yana ƙyale mutane don yaran suke karanta littafinsa. An fahimta? Da haka ka bar Allah da bayinsa, babu ruwanka. Shi yasa lokacin da wani yake cewa ɗan uwansa don ya ƙi ya gyaru, ya ce kai ɗan wuta ne, Allah ya ce to a gaya masa shi ne ɗan wuta. Ya zama da ƙwaƙwalwanka ga ka halicce shi. Wata ran mala'iku sun ga wannan yin ba daidai ba koyaushe, suka ce Allah kai mana izini mu je mu halakar da shi. Allah ya ce dan ba ku ka halicce shi ba, da kuke so ku je ku halakar da shi, to ku bar shi in ya tuba ni kuma in gafarta masa. Saboda Allah ya fi kowa son ka, kuma ya fi kowa tausaya maka in kana tsiya, kuma ya fi kowa son ka zo ka yi nagarta. Ya dai baka dama ne ka zaɓi wanda kake so, tsiya ko kirki. To da haka ku zama masu rahama a zuciyarku. Kada mutum ya zama mara rahama. Ba wata riba ba ne don takamar san addinin Allah. Mutum, ai addinin ba mutane ƙofa a tsananta, tun an gama tsananta me za su yi? In ma ka gama tsanantawa shiki shiki ne. Yanzu akwai abin da ya kai makabarta za a sa gawa a kabari a yi sata? A makabarta ga gawa za a sa ta kabari, kowa yana gani inda zai shiga, amma kuma a lokacin zai sata? Ko? An zo sahun sallah ma ta jana'iza, aka sace alƙali sanin shi aibu waya a sahun sallar jana'iza ta matar Malam Gwani Yahuza. Ana sahun sallah fa gyara sahu, a daina ta sahun Allah aka sace masa waya. To kuma me za ka yi? Ka bar mutum kawai Allah ya shirya da shi, amma ba sai ka tsananta masa ne zai zama wani mutumin abin nan ba. Na? Eh, akwai na karuwar, akwai na mutum. Shi wannan abu nusra da shaidani ne, mutumin banza ne, amma ga shi Allah ya gode masa ma kuma ya abu ne. Ita ma karuwar akwai nata ruwayar ita ma. To faƙalu, sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, wa inna lana fil baha'ima ajran, yanzu a dabbobi ma za mu samu lada in mun kyauta musu? Ƙala, annabi ce fi kulli kabidin, duk wanda yake da hanta, ma'ana duk wani mai rai, har bishiya, raɗabatin wanda yake da hanta ɗanya ma'ana lafiyayya, ajirun, akwai lada in ka kyauta masa. Kaga fa nuzular rajulu fil bi'ri, shigar da mutumin nan ya cikin rijiya, wa tahammulihi mushaqqata ikhrajul ma, da ɗaukar wahalar da ya sha na riƙo ruwa a baki ya kawo, wasu ƙuyyihil kalba al'atshan, ya ba wa kare ruwa ya sha. Kullu haza, duk wannan min mazahir rahmatihi fi qalbihi, alamar jin kansa ce a cikin zuciyarsa. Walaula zalika, ba dan jin kan nan da tausayi a ransa ba, lama sana'a allazi sana'a, da bai abin da ya ba. Kaga da kenan rama ce. Wa bi akasihi ma rawahu al-Bukhari an Abi Hurairah radiyallahu anhu. Akasin wannan, kishiyar wannan shine abin da Bukhari ya rawaito daga Abu Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wata mace da aka ce tana da kirki, tana da nagarta, tana da kaza, tana da kaza, amma Annabi ce uzzibat imra'atun fi hirratin, Allah ya yi wata mace azaba saboda karamar kyanwa, habasatha, ta tsare ta hatta ma hatta mutu, fa dakhalat an-nara fi fa dakhalat fiha an-nara, ta shiga wuta saboda ita. Wakila laha, aka ce da wannan mata, la anti ad'amatiha, ke baki ciyar da ita abinci ba, wala saqaitiha, baki shayar da ita ruwa ba, hina habastiha, Lokacin da kika tsare ta, wala anta arsaltiha, ko ke baki sake ta ba, fa akalat min khashashil ardi, ta je ta ci halittar da Allah ya ajiye a cikin ƙasa na ƙwari ko ɓera ko wani ƙadangare ko na abu. Kaga inna sani'a hazihi almar'a, aikin da matan nan ta yi, mazharun alama ce min mazahir qaswatul qalb, na cewa zuciyarta babu tausayi, ba jin kai. Wanti za'ur rahamata minha, da cewar babu rahama a cikin zuciyarta. War rahamatu, ita kuwa rahama, jin kai da tausayi, la tunza'u, ba za a cire shi ba, illa min qalbi shaqiyin, sai daga zuciyar shaqi mara arziki. Wanda ba shi da arzikin lahira shine wanda ba shi da rahama a zuciyarsa. To kaga wannan mata ga abin da ta yi. Shi sa malamai suka ce kiwon kanari da kiwon aku da gidan zu, me mahallinsa a addini? Jumhurin malamai sun ce ya halatta, ya halatta a yi gidan zu, a yi kiwon kanari, a yi kiwon aku, a yi kiwon ɗawisu, a yi kiwon kowane abu a tsare shi in za a ba shi ya ci ya sha. Amma idan ba za a ba shi ya ci ya sha ba, to bai halatta. Wasu malamai ko suna ganin bai halatta ba saboda ka hana masa yanci da ya ci abin da ya ga dama, ya yawo inda ya ga dama, ka tsare shi. To amma dai mu ra'ayin jumhur shi za mu ce ya halatta a yi gidan zu, masu sukuni su yi kanari, masu iko su yi ɗawisu, amma su ba su abinci, su ba su ruwa, su kula da su. Ko a kuturu, duk babu laifi. An fahimta? To.
Kamar mutanen birni, yara matasa wadda ba sa shiga daji, ba su zauna a daji ba, in ba gidan zu za su ga giwa da zaki da damusa da wadda kamar a da duk a dajin nan da ƙasar Ikara muna kallo, mu yanzu babu. Yanzu ba gidan zu aka da makalla, ina za a gani?
Gaskiya ne. Yayi yana ƙara hujja cewar ya kamata a gidan zu don yara su dinga ganin giwa da zaki, wanda da ba gidan zu ba za su gansu ba, kuma haka ne. Amma dai a dinga ba su abinci, kada su ji haushi su cinye junansu ko su cinye mai.
Da duk a dawa mun ga waɗannan.
To kai ɗan farauta ne?
A ai daji ne a kurin kana kona.
A'a, na ce kai ɗan farauta ne.
Ita giwa garke ma za ta wuce, kun tsaya su yawa sun wuce.
Na ce kai ɗan farauta ne? To shi kenan.
Muna almajiri muke kallo.
To yayi.
Muna.
Kaji. To abin da gashi ne a talabishin, dan kaji kankan dan kaga giwa a talabishin ma za a ganta.
Inda aka makarantar 'yan matan nan da mu za mu zo mu kwanta a Ikara idan ta taho kyanwa kowa.
To yanzu Mala Abubakar, ka ban mu yi karatu, ya isa haka. To na uku, rawar Bukhari an Abi Qatada radiyallahu anhu. Bukhari ya rubuto daga Abu Qatada, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, annabi ya ce, inni la adkhulu fi salati, ni nakan fara sallah, fa uridu idalata haniyata, in tsawaita wannan sallar da nake, fa asma'u buka'a sabiyu, sai in ji yaro yana kuka, ko sabiya, in ji yaro yana kuka, fa atajawwazu, sai in gaggajarta ta. Shine fa atajawwazu, in rage tsahon, in rage ko ina, in rarrage ko a wani wuri a cikin sallar, in rarrage shi, in rage karatu, in rage tsayawa, in rage ruku, in rage sujuda, in rage zama. Mimma a'lamu, saboda abin da na sani, min shiddati wajdi ummihi min buka'ihi, na irin yin tsananin da uwansa take ji na ɗanta na kuka. Saboda ita mace idan ɗanta yana kuka a cikin taro, kai da kake mata masifa wai ɗanta yana kuka, ta fi ka jin rashin daɗi da yake kukan. Don me? Don ba ta son wani ya masa tsaki, ba ta son wani ya zage shi ko ce yaron nan kaza kaza. Da haka sai ta dinga ƙoƙarin ya shiru, har ma ta ji haushi ta dake shi, don so take yayi shiru ɗin. Kai kuma saboda rashin fahimta, wai waye kawo yaron nan ne? Idan wai yaron nan ka to ai ta fi ka san kada ya kuka, ka hau masifa. Alhali ta fi ka san wannan yaron kada ya kuka a cikin taro, ta fi ka san ya sake, ya zama da cewa bai yi kowa laifi ba.
Amma kai kuma sai ka zo kana masifa, ko kuma yaro ƙarami kakansa ko babansa ya zo da shi masallaci yana wasa, ka hau masifa. To wannan zuwan da ake da shi yana jin daɗin ana zuwa da shi, ai shi zai sa shi ya saba da masallaci ma. Zamanin Annabi yara suna zuwa masallaci, har wasa ma suke a masallacin, ko ba wanda ya hana su. Umar bin Khattab ma in ya zo, in suka zo cikin sallah sai ce to kun ga, sai ya je da su ba ya ce nan Annabi ya ce ku tsaya, ku tsaya inda Annabi ya ce ku tsaya. Ya gyara musu sahu, ya girmama su a matsayinsa na shugaba, ya tsallake sahu ya zo ya gyaggyara su, ya ce to kun ga ku tsaya a nan, a nan Annabi ce ku tsaya, ya je ya kabbarta sallah. To kai kuma yaro ya shigo, kai to da kake koransa gobe waye zai sallar kan baka nan? Ah, ya fi kusa da rashin mutuwa, ko in ba tsotsayi ne ya same shi ba. Ko ba haka ba ne? Ko to ya ai daman yara suka shigo masallaci a sa sa a sahu tsakanin babba da babba, dan su biyu ne za su faɗa ko su yi wasa ko su kwaikwaye kwaikwaye. Daman sai a tsalma su tsakanin manya, duk mutum biyu a sa mutum ɗaya, yadda sai dai an yi sujuda yi masa gwalo, iyakacin ta kenan kawai koma, ba dama ya zo kusa da shi. An fahimta ko? To eh mana, saboda ai shi yaro yana tare da shaidan, ai kuruci dangin hauka, yanzu nan shaidan ya zo ya zuga shi yi a kafara. An fahimta? To shine ya ce fa'udulihi sallallahu alaihi wasallam, kaucewar da Annabi an idalati salatihi, na tsawaita sallar da ya niyya yi, allati azama ala idalatiha, wanda da niyyarsa ne ya tsawaita ta, wa wajadul ummi min buka'i tifliha, da jin rashin daɗi da uwa take ji nan ɗanta yana kuka, mazharun min mazahirin rahama, alama ce daga cikin alamar jin kai, allati auda'a Allah, wadda Allah ya ajiye fi qulubir ruhama'i, a zakatan masu jin kai, min ibadihi, a bayinsa. To kaga wannan jin kan nan sufa ce. Na huɗu, ruwiya an ruwaito anna Zainul Abidin, Zainul Abidin, wannan Zainul Abidin jikan Aliyu bin Abi Talib ne, dan Husaini ne, Husaini dan Ali bin Abi Talib wanda aka kashe shi a Karbala. To ɗansa wanda yake shi wannan ɗan lokacin da aka kashe ubansa yana ƙarami, kuma da ya girma bai taɓa tunanin ya rama wa ubansa ko ya tsine wa wani, har ma da aka dinga masa zargin ko yana sha'awar mulki, ita ta miya abin sha'awa a wannan abin nasu da suke ganin kamar muna sha'awa, zama mu da buƙata a cikin wannan abu, saboda ganin yadda ake son sa yake da kamala, amma bai taɓa haɗa mutum biyu akan dan a zagi wanda ya kashe babansa ba, ko kuma ya ci mutuncin ko so ɗaya ba a taɓa ji a bakinsa ya zagi Mu'awiya ko kuma Zaidu ba ko Yazid ba, ba a taɓa ji ba. Kaga dai ubansa aka kashe. To kai kuma da ba a kashe ubanka ba, ka yi tsalle ka zo ka dinga alkafara wai kai kana kishi. To ga ɗansa shi bai wannan ba, saboda buƙatar ka kawai ta biya akan wani abu. Kuma ba wani ɗa ɗaya na Husaini da ya tashi ya wata rigima don an kashe ubansa, ya bar wa Allah, kuma ya san kakan babansa ya riga ya faɗi za a kashe shi, da haka bai ɗora kansa wata musiba. To kai me naka a ciki? Ba ka da wani abu da za ka shiga ciki ka yi rigima, ka ce wai kai za ka yi rigima saboda an kashe Husaini, saboda kana son sa. To me yasa kakansa da ya ba da labari na cewar ya Allah yana masa za a kashe jikansa, me yasa shi bai ce ga yadda za a yi ba, sai kai ne ka zo kake ganin ga yadda za a yi? ‘Ya'yansa da ya haifa da cikinsa shi Husainin, su da aka kashe mahaifin nasu a kan idonsu, su ba su ce ƙala ba, sai kai ne kake jin tausayinsu. Kuma da jin tausayinsu ka zagi mai rai da mara rai, da wanda ya san lokacin da abin ya afku da wanda bai sani ba. To ba gwanda ka zagi wanda ya san za a yi ba, in ya so bai ce komai ba, inda gaske kake yi, kai kafircin gaba ɗaya, ko ka haɗa kafircin gaba ɗaya, Ce annabi bai kyauta ba saboda ba sai kai masa kage ba, ka faɗa haka, tunda shi bai ce komai ba, kai kuma da ka fi shi sani ka zo kake so kai rigima a kansa. Haka ba haka al'amura suke ba. To amma saboda yara da jahilai da kuma 'yan boko da suke ganin wasu wayayyu ne, a dinga ziga su akan ra'ayi, suna tafiya suna ganin kamar wani abu ne sentiment mara tushe. Ba haka ba. To wannan Zainul Abidin ne wani mutum ne wanda a zamaninsa kowa ya san kamalarsa da nagartarsa. Shi ne wanda aka waye gari lokacin da ya mutu gida 100 a Madina suke kuka, saboda shi yake ci da su, yake sha da su, yake ba su kuɗi. Su ma ba san shi ba ne, domin gidan nan 100 shi ne zai ɗauki buhun abinci ya kai ya ajiye a ƙofar gidansu, da kuɗi da mai da kayan haɗin abinci, ya ƙwanƙwasa mutum ƙofa, kafin ya zo ya buɗe ƙofa ya gudu ya bi masa kayan auren. Ba su sani ba sai da ya rasu ake cewa an ga alama ta kanta a nan nasa. Iyalinsa suka ce ai da daddare yana ɗauka ya je gidaje da guda 100 da ya ware, shi ke ba su abinci, ke ba su kuɗin cefane. Har mutane sun ɗauka marowaci ne. Sai lokacin da Usama ya zo gaida Usama bin Zaid, ya ce na hankalinka ya tashi, me yake damun ka ne? Ya ce bashi. Ya ce je ka ɗauko littafinka na bashi. Ya ɗauko, ya ce to duk wannan bashin da yake damun ka na biya ma. Aka dinga ihu a Madina, ikon Allah, wai yau Zainul Abidin ne wai har zai biya bashi. Amma ba san ci wancan mutane 100 da yake ciyarwa ba suna nan. To bari ka ji, kai da kake da awar san Husaini, to bari ka ji yadda shi dan Husainin yake cewa.
Ƙara ma lafiya, saka da alheri.
Ruwiya, an ruwaito, anna Zainul Abidin, Aliyu Zainul Abidin, Ali bin Husain, Ali dan Husaini dan Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, kana fi dariqihi ila al-masjid, yana hanyar tafiyarsa zuwa masallaci. An ce idan yi alwala, duk sakin fuskarsa da raharsa da nishaɗinsa, lokacin da ya alwala to kowa sai ga ya canza, saboda yana tafiya masallaci. Aka ce me yasa? Yace mutumin zai je gaban Allah, na sani ko ya karɓi ibadata ko bai karɓa ba. Da haka hankalinsa sai a ga duk ya rikice. Lokacin da ya alwala, yake alwala zai tafi ta masallaci, ba za ka ga wata alamar wala a tare da shi ba. Aka ce me yake damun ka ne? Yace zuwa wajen Allah zan je, za mu je mu tsaya gaban Allah mu kabarta sallah, ko ya karɓa ko ba zai karɓa ba, ko kuma mu gama sallah nan ita a watsa mana a fuska. To wanda zai je gaban Allah bai san abin da same shi ba, kuma ya tafi yana cikin nishaɗi. Da haka hankalinsa a tashi yake za shi wajen Allah, domin yana ganin zai je wani wuri mai girma da bai san yadda zai samu kansa ba. To akan hanyarsa ta zuwa masallaci, fasabbahu rajulun, sai wani mutum ya ci mutuncinsa ya zage shi. Sabbu ba zagi ba ne, shatumu shine zagi, sabbu shine cin mutunci. Ka ci mutuncin mutum shi ake cewa sabbu, amma shatamahu shine shatumu shine zagi. Wani mutum ya ci mutuncinsa, fakasa da hu gilmanuhu, sai yaransa suka yi kan wannan mutumi za su yi maganinsa, liyadribuhu, dan su dake shi, wa yu'zuhu, su kace-kace da shi, su cutar da shi. Fanahahu, ya ce ku bari, ya hana su. Wa kaffahum anhu, ya ce kada wanda ya taba shi, rahamatan bihi, dan jin tausayin wannan mutumi. Sun makala, sanne dubi wannan mutumi da ya ci mutuncinsa ya ce, ya haza, ya ce bawan Allah, ana akasar min ma taqulu, duk yanda kai da cin mutunci na, to rashin mutuncin nawa da kake ci yafi haka ma. Ba shi kenan ba? Duk wani zagi da kake min da cin mutunci da kake min, to da kake ganin wani ban da kirki, to rashin kirkin na ma yafi kai yanda kake tsammani. An gane ko? Wa ma la ta'rifuhu anni, abin da baka sani ba game da ni na rashin kirki, a ƙasar min ma ta'rifuhu, yafi wanda kai ka sani na rashin kirkin. Fa in kana laka hajatun fi zalika zakartahu, in wata buƙata kake so a taimaka ma yasa ka zo kake cin mutunci na, faɗi dukkan buƙatar ka a biya ma. To kaji, To yanzu dan Allah wanda yake da wannan tunanin shine zai zo kuma ya kama rigima a wancan bakin. An fahimta? To ya ce in kana cin mutunci na ne, in dan wata buƙata ce, fa in kana laka hadithun fi zalika, idan dan wata buƙata ce sa kake cin mutunci na dan ka samu wani abu ko dan ban maka wani abu ba, zakartahu, faɗi bukatarka a biya ma. Ba talaka ba ne, mai kuɗin gaske ne, kada ka ce talaka ne, mai kuɗi ne. Yauwa. Fa khajala rajulu, sai mutumin ya ji kunya. Abin da kace khajalu shine wato kai da kanka kai turus. An gane ko? Wasta haya, kunya ta kama shi. Fakala alaihi Zainul Abidin qamisahu, sai Zainul Abidin ya cire rigarsa ya bashi, ya ce ga riga ta na baka. Wa amara lahu bi alfi dirhami, ya ce a bashi dirhami 1000. To yanzu wannan mutum irin wannan shine zai zo ya zama mahaukaci mara mutunci, ko ya zagi Abubakar ko Umar ko Usman ko Mu'awiya ko Aisha ko Yazid ko wani wanda yake da wannan zuciyar. Za ka sa ran a kansa ka ce a'a zai zo ya kama masifa don an kashe babansa, bayan ya san babansa daraja ya samu, aljanna za shi, shahada zai yi, kakansa ya masa shaida cewa shi ne ina cikin shugabanni yan aljanna, ya san mahaifinsa ba shi da ta asara sai riba. To kuma shi ne zai zo kuma ya kama wata rigima. To yanzu don Allah wanda yake da wannan tunani, kai ka isa ka ce ba shi da kirki? To yanzu in ya zo ya samu wani zabga masa mari, in a cikinmu ne muka san me zai abu. Yanzu ko Malam Abubakar ɗin nan, ka san yana da masifa fa. Shi wannan Malam Abubakar ɗin da yake su surutu kuke jinsa kaka kaka, masifa ce da shi, in ka taɓa shi masifaffe ne. Yanzu wani yaro ya kama shi ya zabga masa mari a nan, duk wannan hayagagar da yake surutu, yanzu kaji ya kama masifa cewa wani yaro ya zo ya mare shi, duk sai hada mu da mu kanmu, ko ba haka ba ne? A? To ka gani? To kuma ka je san yanzu wannan ai bai isa a haɗa shi da Zainul Abidin ba ko? Wannan sallar da yayi yana jin yana shekara 80 da wani abu. Shekara ga nawa ne yanzu? 80 da nawa ne? To ko ka je san wannan in ya shekara 1000 yana sallah, ba za a daidaita shi da kwana ɗaya na awa ɗaya ko minti ɗaya ma na Zainul Abidin ba. Ko? To da haka mutanen kirki salihai, zuciyarsu yana take da kyau da tsarki, ba za su je suna yin abin da yake za su muzanta wani dan wata buƙatar su ba. Malam ya ce fa hazal afu, kaga irin wannan rangwame, wa hazal ihsan, da irin wannan kyautatawa ta bazata, lam yakuna, ba za su kasance ba, illa mazharan min mazahir rahama, sai shaida ce, alama ce na rahama, allati fi qalbi hafidi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wadda take cikin zuciyar jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan sharifai, kaga abin da ake to me yakon wani baka, kaga abin da ake kai ya kamata ka bayar ko? Ah, sharifi ne kamata ya zama mai kuɗi, mai kyauta, mai sadaka, mai jin kai. Eh, to in ba shi da yanda zai yi, tunda ce aka ce a bashi baitul mali, tunda baitul mali ba ruwansa da shi, kaga sai ya tafi kasuwa. To eh, alhamdulillah. Abin da yasa ake ce da shi Zainul Abidin, saboda mutum ne mai tsananin bauta, ga azumi, ga karatun Qur'ani, ga sallah, sannan kuma ga abubuwa na mu'amala mai kyau, kuma duk abin da zaka samu na rigima da fitina ba za ka same shi a cikin. Shi yasa ake ce da shi Zainul Abidin, saboda rayuwarsa gaba ɗaya. Ka fahimta? To. Wa alaikum salam. Yi wa yaro kaciya ake tambaya. Bai kamata a yi wa yaro kaciya in an haife shi da kwana 7 ba. A bari yaro ya shekara 7 a yi masa kaciya ya fi amfani. Amma kuma a halin yanzu sai a koma wajen likitoci, likitan gani, a tambaye shi yaushe, amma shi zai iya cewa duk ban komai. Eh, pediatric eh. To eh, neurology ne?
To domin abin da ya sa zakarinsa bai ƙarfi ba, yi masa kaciya a wani lokacin, duk da cewa fata za a yanke ba jijiyarsa ba, amma zai fi kyau a bari zakarinsa ya ƙarfi, shine ya shekara 7 a yi masa kaciya. Ya fi a ce za a yi masa kaciya. Malamai sun yi ta saɓani, wasu suna ganin bai kamata ya kaciya da kwana 7 ba, wasu suna ganin babu laifi, wasu suna ganin aikin Yahudawa ne, wasu suna ganin kaza. Amma abin da ya fi shine a yi wa yaro kaciya in ya shekara 7. Sai fa idan in ya shekara 5 sai ya zama da likitoci, ya zama da ƙazanta tana zama a loɓarsa, kuma haka zai cutu. To wannan galibi likitoci sun ga wani dalili sukan ce a sauri a masa kaciya saboda an ga wata ƙwayar cuta tana makalewa a loɓarsa. To, na? Me kace? Eh, to ai shine aka ce idan likitoci suka ga akwai wata illa to sai a masa kaciya, amma ba wata illa da aka gani a bari sai ya shekara 7. To, Eh, a'a, ya danganta da waye. Ba ce aka ce kowa je yi ba, ce wanda ya tambaya, kai dai kai taka tambayar, ba ce ka ce kai ka je kai ba. La haula wala quwwata illa billah zikiri ne da zaka iya koyaushe, amma an fi son ka yi shi da dalili. Shine aka ce in zaka yi la haula wala quwwata illa billah 10 da safe, 10 bayan azahar, bayan la'asar kai 10 za ka kwanta bacci. Amma idan kana cikin wani yanayi kamar mu yanzu a ƙasar mu ta Najeriya, sai mu ta la haula wala quwwata illa billah ba iyaka. Wannan yana da kyau ya zama na kwana 2 istighfari, amma ka sani ba sai ka riƙe carbi ba, kawai kai ta yi ne ba iyaka, ba ruwanka da magana adadi. Ka gane? To wanda to ai kai ka zauna a wajen, ba wajen ka ba ne ka zauna. Eh, ba wajen ka ba ne, nan wajensa ne. Kai masa gadi ne? Yayi kyau. Na? Eh, ya kyautata maka ne, amma wajensa ne ya baka dama don ya girmama ka. Daman annabi ya ce wanda aka girmama shi ya gode Allah, da haka muna ta gode Allah. To bismillah. Eh. Na? Likita ya ce ba zai kai ba. To shi dai ina magana ne kan likita ya ce da wani mara lafiya, mara lafiyar nan fa duk wani abu za ku yi a banza mutuwa zai yi, kada ku nuna kashe kuɗinku, kawai ku je ku kula da shi dai har ya mutu. To sai ƴan uwa suka zo suka dinga kawo kuɗi akan sai an kai shi India ko Misira ko China ko Ingila ko sai an masa magani kaza kaza. To ya za ka yi? Abin da za ka yi shine in za su fahimta sai a fahimtar da su, idan ba za su fahimta ba sai a karɓi duk gudunmuwar da suka yi, sai a samu hanyar za ta dinga jan lokaci har ya mutu a huta. Shi sa malamai suka yi saɓani, idan mutum ya samu kansa irin wannan, kun san akwai wani lokaci da wata mace ta samu kanta irin wannan yanayi sai ta shekara wajen nawa ko in ba ku manta ba, na manta shekarar da lokacin da wata mace ta samu kanta a wani yanayi ta zauna tana ta jiya, misali kamar yadda Sharon ne, wane ne wanda yake na shugaban Isra'ila wanda ya zauna cikin koma. To sai malamai suke cewa shin idan mutum ya samu kansa irin wannan, na farko dai ba shi da amfani kuma yana ɗora mutane nauyi, shin ya halatta a A yi masa allura ya mutu a huta, ko kuma a bar shi har ya mutu? Saboda ganin shi kansa ba a cikin bai san inda yake ba, shi kansa bai san a ina yake ba. Ɗaya kenan. Na biyu, yana wahal da mutane, yana kuma sa mutane cikin kunci. Shin a yi masa allura ya mutu a huta, ko kuma a bar shi haka? To iko, to wannan ko yayi. To alhamdulillah, mu huta. To wannan malamai sun yi saɓani akan haka. Amsa shine, in dai ‘yan uwansa za su gane, sai a gaya musu cewa a gaskiya halin da ake ciki yanzu, likita ya ce babu inda za shi. Ana ji a haka, likita ya ce ba wani abu da zai, ba zai rayu ba, don haka mutuwa ma zai, ku ajiye kuɗinku. In za su fahimta shi kenan, amma idan ba za su fahimta ba, sai a karɓi kuɗinsu, sai a ce to za a je a yi masa biza, shi kenan. In ya so kuma ce biza ba ta fito ba, Allah ta fafutuka har ya mutu. Domin dai likita ya ce mutuwa zai, to mutuwa zai. Sai dai akan samu waɗanda likita yakan ce, kamar wani, akwai wasu manya guda biyu da likita ya ce ba za su wuce shekara 2 ba, suka shekara biyar biyar, wannan shekara 5, wannan shekara ko 6 ne, suka zo suka mutu. Ah, yau wannan ba zuciyarka ba ce za ka iya mana. Wai kamar da ake magana Zainul Abidin, idan zai yi hankalinsa yana tashi zai je wajen Allah. Ai wannan ɗabi'a ce, wani ina jin wannan, wani ko baya ji. Da kan yi zama da cewar kana iya sawa kanka wannan, ka tuno girman Allah, zan je wajen Allah, wajen Allah zan je zai saurare ni. Kamar idan sarki za ka je wajen sa ya kake ji, in shugaban ƙasa ya kira ka ya za ka ji, in aka security suka kira ka, kamar lokacin Buhari 1984 85, lokacin Buhariya, NSO aka ce NSO ta kira ka a wancan lokacin, ai kaga sai ka shiga yana ɗigo har ka dawo lafiya. To kaga idan to sai ka kalli Allah cewa zan je gaban Allah, ko in yi sa'i min rahama, ko kuma in je in yi ba daidai ba, ka tafi cikin razani, wannan ba laifi ba ne. A'a, za ka gaisa da mutane mana, ka ƙi gaisa da mutane, ga assalamu alaikum, ga sakin fuska da wannan, amma ba zai hana kuma zuciyarka ta dinga jin wannan ba ai. Ni ba za a hana ba. To na addu'a idan an yi me? To eh, a'a, hadisi ne mana a cikin Sunan Abi Dauda da ya ce ku roƙa masa tasbit. Abinda muka ce shine, idan ka zo ka ce ga yanda za a yi, to waye gaya ma ga yanda za a yi? Ka fahimta? Shi da abinda kawai aka ce. Idan ka zo ka ce ga yanda, misali annabi ya ce sahun bayyana da lada, kuma daman liman ya fi lada, ko? To idan ka zo ka ce sahu na biyu yana da lada irin na sahun gaba, wa ya gaya ma? Idan ka zo ka ce za a fara sahun gaba daga wuri kaza, wa ya gaya ma? Idan ka zo ka ce sahu na biyu za ka ga waɗansu a karan bana sai zo tsakiya bayan liman, wasu daga nan za a fara sahu, su ɗauka kama addini ne, wa ya gaya musu? Ko kuma ya ce za a fara daga sahu na can ƙarshe, wa ya gaya masa? Babu. Da ka shirya waɗannan abubuwan, wa ya sa ka? So muke mutum ya bauta Allah a sake, kada ya zama cewa ya dinga tunanin yadda ya tsara kansa za a yi kowa sai ya yi. In kai ka ga dama to, amma ka ga mutum ga shi kwaɗi a nan, ga mutum uku a can, me kun ya je wajen mutum uku sai ya tsaya a nan da sunan waye kaza. Annabi ya ce ku roƙa ɗan uwanku tabbata, amma bai faɗi yadda za a yi ba, ba a tambaye shi yadda za a yi ba, sahabbai ba su gaya mana yadda suka yi ba, kai kuma ka zo ka ce ga yadda za a yi ko kuma kada a yi kaza, kai kuma waye saka? Ka fahimta? Ijma'in malamai? Ijma'in malamai kai ke ba kai ke ba. Gaba ɗayan ijma'in malamai gaba ɗayansa in ka tara shi gaba ɗaya guda nawa ne? 700. In ma ka ce za ka faɗaɗa shi yadda aka faɗaɗa gaba ɗaya, shi ne cewar 1,000 ne da wani abu, amma saɓanin malamai 20,000 ne da wani abu.
To, da ka yanzu ka zo ka yi wannan. Mu abin da muke so mutane su gane, a daina yin karambani da sunan ilimi, ko mutum ya nuna kamar abin nan da ya ɗauko shine daidai, bayan kuma ba haka ba ne. Kai kuma ka gina mutane akan haka, to shine muke so, a'a, kada gina mutane akan haka. Kawai. Kaga yanzu da aka ce sanitation ran Asabar, me gwamnati take nufi? Ka share gidanka da ƙofar gidanka. Ko? Shikenan. To idan kuma wani zo ya ce sai ka share dukkan layin, ita gwamnati ta faɗa ka? Sai ce kowa ya share ƙofar gidansa da gidansa. Idan wani zo ce gwamnati tana nufin ka share duk layinku ko duk unguwarku, sai a ce a ina ta faɗa? Ko? Na to? An gane? Kamar misali lokacin da ake sa belt, da aka ce za a sa belt in an fita wajen gari ko a cikin gari, kaga wannan sai an koma doka. Sannan ta yi bayani. Idan ɗan sanda ya kama ka, ko Road safety ya kama ka, ko biyawo ya kama ka, ko ɗan Karota ya kama ka akan wani abu, sai ka ce akwai doka. In akwai doka kaga shi kenan, ba doka waye sai ka kuma. Ka gani? Haka muke so mutane, kada ka zo abin da Allah da Annabi suka tsara, kai kuma ka zo ka tsara naka, kuma ka dinga da auren shine na Allah da Annabi. To waye saka? An gani? Yau. To.
A makabarta akwai yara, za ka ga almajirai yanzu, in mutum ya je ziyara sai su toshe da dama su kewaye a ba su sadaka ana yin addu'a.
Bai dace ba. Wai cewa in mutum ya je makabarta zai ga yanzu yara sun cunkoso kamar almajirai a makabarta, da ka zo ziyarar wani naka su zo ka ba su sadaka, kada ka ba su. In ka ba su, ka ba wannan dama ya zama kasuwa, ya zama cewa wuri ne da kowa zai tafi can akan ya samu sadaka. Daga nan kuma baka san abin zai je ya afku ba. Da haka ba daidai ba ne. Na da yawa mutane sun tashi su yi sadaka, za a akwai anguwarku yaron da ya fi buƙata. Wannan aikin gwamnati ne ta sai da za ta da su, amma waɗanne yara suke zuwa su taru a makabarta? Ni ma jiya na shige na ga wasu a makabartar Ɗan Dolo, yara sun cunkoso da yamma don masu zuwa ziyara. To bai kamata ka ci za ka ba sadaka ba, domin za ka ba su dama su zo su taru a nan, kuma daga nan baka san me zai zo ya afku ba, baka kuma san me zai zo ya faru a wajen ba. Bai kamata ba. Kamata ya ma hukuma ko Hizba ko Karota, kamata yi a hana su taruwa a nan wurin, don bai dace ba. Bai kamata ba, saboda wannan wuri ne mai haɗari, kuma ba san me zai je afku ba, kuma daga nan Allah shi ya san me zai kasance. Da haka ba daidai ba ne irin wannan nan. Ka fahimta? Yauwa, bai kamata ba. Na? Na?
Sai kamar a yanzu za a sanar, sai a kira gwamnati wani abu sa ido.
Ai wajibin gwamnati ne duk irin waɗannan ta dinga samun, a tunda akwai security report kuma ko ina sun sani, ya kamata a hana. Yauwa. Eh.
A tsayuwar sallah, tsayuwar sahu, masu ƙabalu, wani yakan juya ya fito da hannun hagun.
A'a, in ka ga ina magana kan ƙabalu wani haka, in sahu ya matse, ya za ka yi? Kana son ka yi ƙabalin, ai sai dai ka sai da za ka yi. Kuma shi matse sahun da mutane suka matse, a matse kamar sadin, ai ba bin Allah ba ne wannan. Ni kawai mutane ne kawai suke zuwa su sai sun tsaya a sahu. Waye ce da kai sahu a sallah sai ka matse, ka matse ɗan uwanka kamar sadin? Shari'a ba ta ce haka ba. Yauwa. So ake kowa ya zama cikin sakewarsa. Amma ka matse matse wanda zai zama da cewa kamar sadin kawai ka takura ɗan uwanka ka matse shi, har ma shi da kansa ga wani an yi sahun mai haka fa. Wai dole sai ya tsaya sahun gaba. Ka fita mana. Ka koma sahun na 10. Bai fi alheri ba. Amma ka zo a cikin sahu ka hannayenka haka, sai ka fita. To duk wato bin Allah ne, mutane sun fi son su bi Allah da yanda suke sha'awa, akan su bi Allah da yanda Allah ya yarda da ita kuma yake so. Sannan su kuma malamai wani lokaci kansu sai ya shirya musu abu su ɗauka kamar haka Allah yake so, saboda su kuma suna sa kansu cikin aikin Allah. A aikin Allah daban, aikinka daban. Yi masa yadda ya taka, babu ruwanka da ka. Da haka sau da yawa su kansu malamai da waɗanda suke jin suna da ilimi sukan shiga cikin aikin Allah Kansu suke wa aiki amma ba Allah ba, amma kuma suna ganin Allah suke wa aiki. Don me? Saboda sun yi saɓanin yadda Allah ya ce. Ka zo cikin sahu ka takura, in an magana wai a ce rigunan sahabbai suna yagewa da kafaɗa ko a ina. Wannan bayan da ka gani a cikin hadisi da aka rubuto a Hiya Sunna ba shi da tushe. Wannan hadisi ba da tushe. Kuma ya zai riga ta goge da kafaɗa dan Allah sahu? A sai da ku kake a wajen kawai. Yauwa, amma baka da ku a kafaɗa ka za a yi rigar ka ta yage. To akwai yar Alhaji Salisu Wudil wanda yake Kundila, wadda Allah ya mata rasuwa. Akwai yayan Alhaji Ibrahim Kabara, wato tsohon PS na Kano State Ministry of Works kuma tsohon MD Karota. To akwai yayarsa wadda Allah ya mata rasuwa. Sannan kuma akwai mahaifiyar Abdullahi ɗan Agaji, ma'aikacin mu'asasa, wadda ita ma Allah ya mahaifiyarsa, shi ma Allah ya mahaifiyarsa rasuwa. Akwai yar wan Alhaji Bello Gogori, wadda ita ma Allah ya mata rasuwa. Akwai Alhaji Mai Wada Zubairu, shi da iyalinsa baki ɗaya. Shi Alhaji Mai Wada Zubairu ma'aikacin Bank of the North ne, mutumin Katsina ne, mutumin kirki ne, ya yi Bank of the North ne kuma wani banki daga ban. To da shi da matarsa da ƙaramin ɗansa suka yi haɗari suka rasu a hanyar Katsina. To shi ma Allah ya masa rasuwa bayan su sun riga shi rasuwa su biyu, da matarsa da ɗan, bai san su rasu ba, amma yana kwanciya asibiti ya dai bayanin yadda abin ya auku, shi kuma daga baya abin nan Allah ya masa rasuwa. To muna fata Allah ya gafarta musu. Akwai sarkin Jama'are wanda na akwai sarkin Jama'are wanda Allah ya masa rasuwa. Akwai magajin garin Sokoto, Alhaji Tsoho Mai Bulo wan Ali Gusau, wanda shi ma Allah ya masa rasuwa. To waɗannan muna fata Allah ya ba su. To akwai DPO na Jibiya, wanda shi mutumin rani ne, wanda shi ma Allah ya masa rasuwa. To dukkansu muna fata Allah ya gafarta musu, Allah ya musu rahama, Allah ya ba su firdausu la'ala. Akwai Alhaji Ibrahim Gerawa, wanda shi ne yi wa wannan masallaci wannan gyararrakin da kuke gani. Muna fata Allah ya ƙara masa wadata da farin ciki da tsawon rai da lafiya. Sannan kuma akwai waɗanda muka saba wa addu'a. Akwai Dr. Aidi Ahmad, Allah ya jaddada rahama a gare shi. Akwai Dr. Ahmad Ibrahim Bamba, Allah ya jaddada rahama a gare shi. Akwai Alhaji Bashir Usman Tofa, Allah ya jaddada rahama a gare shi. Kuma akwai Alhaji Aminu Sani dan da kuma matarsa Hajiya Rakiya, Allah ya jaddada rahama a gare su. Mu kuma Allah ya ba mu tsawon rai da lafiya da wadata da farin ciki. Fatiha.